Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. Ya masu kallo da sauran mu a cikin wannan shiri namu na a cikin wannan tasha Africa TV, a shirin mu na Mu Taru Mu Gyara, wanda cibiyar Annasiha, wato Nasiha Foundation, ta ɗauki nauyin kawo mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatun littafin mu na Riyadul Muhtasibin, dausayi masu umarni da aikin alkhairi su yi hani daga mummuna. Yau za mu karanta hadisi na 22, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lura, ya tsoratar ga dukkan wani abu da zai iya cutar da mumini, musamman ya taɓa lafiyan jikin shi ko kuma rayuwar shi. Mun sani shari'a ta zo da tsanantawa akan kisan musulmi. Manzo Allah sun cewa Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: "Ma kana mu'mina an yaqtula mu'minan illa khata'a." Bai yiwa, baya halatta ga mumini ya kashe wani mumini sai dai inda kuskure ne. Sannan ya jero me zai yi idan ya kashe shi da kuskure. Sannan yake cewa: "Man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban alima." Duk wanda azima, duk wanda ya la'anci, ya kashe mumini da gangan, to Allah, wata jahannam ita ce makoman shi, kuma Allah ya la'ance shi, ya fushi da shi, kuma ya tayar da mashi da azaba mai girma. Wannan hadisi, wannan ayoyi da kuma cewa ruguza Ka'aba shi ya fi sauƙi fiye da a ce a zubar da jinin mumini, yana nuna mana girman rayuwa a musulunci da girman kiyaye rayuwa. Kuma musulunci ya zo da kiyaye rayuwar mutane, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa baya halatta jinin mumini sai da abubuwa guda uku: ko dai mazinaci wanda yake yayi aure a jefe shi, ko kuma wanda ya kashe wani a kashe shi, sannan ko kuma wanda ya ridda a yi mashi hukuncin ridda, wanda ya bar addinin shi. Wannan su ne hanyoyi da ake Allah su ta'ala ya yadda da cewa a zubar da jinin mutum wanda yake musulmi. So idan zubar da jini wannan girman shi kenan a shari'a, to duk abin da zai kai kuma zuwa ga zubar da jinin, shari'a ta hana shi. Hadisi ya inganta a cikin Sahih Muslim cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan ɗayan ku zai wuce daga cikin masallaci da mashin shi, to ya kama wajen tsinin ya riƙe, ya lulluɓe wajen tsinin domin kada ya ƙwace ga hannun shi ya soke wani musulmi. Haka manzon sallam ya yi hani ga nuni ga ɗan uwanka da makami ko takobi ko bindiga, ka saita mutum ka nuna mashi wuka ko takobi ko kuma wani abu. Manzo Allah ya hana musulmi ya yi wannan, duk don kiyaye jinin mutum musulmi da kiyaye haƙƙin shi na kada a zubar da jinin musulmi. Yau a wannan hadisin za mu ji wani hadisi na Abubakar wanda manzon Allah sallam ya tsoratar a wani abu makamancin haka, wanda ya daidai wa'ancan hadisai ingantattu da muka ambata. Hadisin Abubakar radiyallahu anhu qal: ata Rasulullah sallallahu alaihi ala qaumin yata'atawna sayfan maslulan. Musulmi ya zo ya wuce wajen wasu mutane suna baye baye da takobi wadda take wato zarariya, wato wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan, takobi zararra ba cikin kubenta ba, tana kyalli. Faqal, sai mun suke cewa: la'ana Allahu man fa'ala hadha. Allah ya la'anci duk wanda ya haka, ka dinga ɗaukan makami, takobi a zararre, wannan ya karɓa, wannan ya karɓa. Ba faɗa suke yi ba, suna nunnuna wa junansu ne. Awalaysa qad nahaitu an hadha? Manzo Allah ce, ba na hana ku wannan ba? Thumma qala: idza salla ahadukum sayfahu fa nazara ilayhi. Idan ɗayan ku ya zare takobin shi ya dube shi, yana so ya duba kaifin shi ko kuma wani abu nashi, fa'ada an yunazilahu akahu, yana so ya miƙa wa ɗan uwan shi, ya ba ɗan uwan shi wani ya duba, falyughmiduhu, so ya fara mai da shi cikin kube, thumma yunawiluhu, sannan ya miƙa mashi. Kada ya je ya miƙa mashi a zarare. Manzo Allah sallam ya hana wannan don gudun kada ta fisge, kamar yadda ya faɗa can cikin Sahih Muslim cewa la yanza'ahu ash-shaytanu minhu fa ya'qir bihi akahu al-muslim.
Kada shaiɗan ya fisge shi daga gare shi, sai ya soke ɗan uwan shi musulmi. Wani ganganci, wani faɗuwa ba da gangan ba ya faɗi, sai kaga ya faɗi a kafan shi, ya datse mashi yatsa ko ya mashi raunin da ba zai shi ba daga kuskure. To saboda gudun zubar da jinin musulmi da kiman jinin musulmi a wajen shari'a musulunci, ya sa Mansulum ya ce ba a bayarwa haka. Haka wuka, idan za ka ba mutum, ko da ko ta yankan albasa ce, to abin da ake so ka bashi da dungunta, ka riƙe inda kaifin, sai ka miƙa mashi dungunta. Haka ake yi, ka miƙa mashi wajen mariƙin, kai ka riƙe wajen kaifin, sai ka miƙa mashi, domin ya nuna kyakkyawan nufi da baka so ka cutar da shi, kuma shi zai sa cewa bayan da za a yi wani abu ya same shi daga wurinka na wannan makami. Su da haka wannan shari'ar musulunci me ya fi kyawanta, me ya fi kiyayewa na shari'ar musulunci ga zaman lafiya da jawo hankali akan abin da zai kare jinainanmu ba tare da tashin hankali ba. Don haka irin waɗannan abubuwa da ake suke faruwa, a ɗauko samari su ɗauko takubba zaragu suna ɗagawa a titi, suna kartan titi a ciki, duk munkari ne wanda ya kamata a kira samarin nan a zauna a ganar da su muhimmancin jini. Tun daga nan jimon sulam, tun daga wannan ya fara, ina a zare ta ana ɗagawa akan musulmi, ina a nufi musulmi ana so a kai musu hari, duk muna gani. Ina a ce za a biyo wanda bai san hawa bai san sauka ba a unguwanni, 'yan shara ana yi. To duk ya kamata mu jawo hankalin yaranmu. Na'am. So don haka shari'ar musulunci ta zo da kiyaye rayuka, har ya kai cewa idan zaka ba dan uwanka makami, kada ka nuna mai a inda yake kaifin shi, ko da wuka ce a gida ta yanka albasa, ka bashi daga mai dungun, saboda mai kada shi dan ya iya fisge ta ya cutar da shi. Wannan muhimmancin jini kenan da kiyaye rayuwa a cikin abin nan. A cikin wannan hadisi za mu ga cewa kiyaye rayuwa tana da muhimmanci a shari'a. Don haka ya kamata mutum ya yi ƙoƙari ya ba da muhimmanci. Wa'annan yara yanzu da suke yawo da wuƙaƙe da takubba ana ɗagawa a cikin gari, ana nufan za a kai hari a unguwa, za a yi kaza, ya kamata a ce mu ja hankalinsu, mu zaunar da su, mu lurar da su, mu ganar da su hatsarin wannan al'amari a shari'ar musulunci. Duk abin da ka san zai toshe kafan shari, to ya kamata ka yi ƙoƙari ka yi hani a kan shi saboda a toshe kafan shari, kamar yadda Mansallam ya yi a cikin wannan, kuma ya kausasa har ya ce la'anallahu man fa'ala hadha. Kamar yadda muka ce, ana yin kausasawa ga abin da yake girma da tsananin hatsarin shi ya girmama, so dole mutum ya bashi muhimmanci, ya nuna muhimmanci da hatsarin shi ga wanda yake wa ihtisabi. Hadisi da za mu ƙara mu ɗora a cikin wannan mai kama da wannan ne, wanda manzo Allah sallallahu ya hana tsoratar da ɗan uwa musulmi. Kada ka tsoratar wanda ya gangan zai zo a bayan ka ko ya firgita ka ko ya faɗa maka wata magana za ta tayar maka da hankali. Hadisi Abdurrahman bin Ali qala haddathana ashabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahum kanu yasiruna ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahman bin Abi Layla ɗaya daga cikin tabi'ai masu girma, masu daraja, wanda malamai sahabbai kansu suna girmama shi, qadi, babban malami ne. Don haka yake cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi sun ba mu labari cewa wata rana suna tafiya tare da manzon Allah sallallahu sai wani daga cikin su yi bacci, sai wasu suka tafi, fantalaka ba'dhum ila hablin ma'ahu, yana wanda ya bacci yana riƙe da wata igiya, sai suka je suka zara igiyan, fa faza, sai ya tashi a firgice. Fa qala rasul sallallahu la yahillu muslimi an yurawwi'a muslima, baya halatta musulmi ya tsoratar da musulmi. To wannan tsoratarwa ta bacci ta firgici kenan, balle masu yin April Fool da za su ba da ƙarya, a tsara ƙarya a cikin April ko wani abu da cewa wai a tsoratar da mutum. Da yawa mutane, akwai wata baiwa Allah da haka aka yi mata daga cikin a Saudiya, cewa ɗanta yana kan hanya zai dawo wajenta, sai aka haɗa cewa ai a ce ya yi hatsari ya mutu. Yaron bai mutu ba, don haka sai ta faɗi, ita kuma ta suma, ita kuma sai ta mutu. Da yawa irin wannan yana faruwa. So akwai wani bawa Allah da suka je suna excursion cikin daji, sai suka kwana. Daga cikin lokacin da suka yi bacci, sai wani ya zo ya ce su yi gadi, akwai masu gadi biyu daga cikin za su yi gadi. Sai wani kewayo Ya zo ya tsoratar da wannan cikin dare cikin daji. Har yanzu lokacin da malamin mu ke bamu labarin cewa yana nan a haukace. So baka san irin abin da zaka jawo mutum ba. Don haka Manzo Alsam ya hana tsoratar da ɗan uwa musulmi, matarka ce ko ɗanka ko mahaifiya ko ƙane, kada ka yi abin da zaka firgita shi da sunan ka yi dariya. Musulunci ya hana. Don haka cikin wannan, daga cikin muhimmancin aminci, samun aminci da natsuwa a cikin rayuwa. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya amintar da bayin shi, kuma ya amintar da mu, amma baya so wanda zai tsorata mu. Don haka Manzo ya hana wannan. Duk abin da ka san cewa zai ita da zukata, zai sosa zukata, zai sa wani ya ji haushin wani, to idan ka ga ana yin shi ya kamata ka yi hani. Wannan abin zai sa ya firgita, ya ji an ɓata mashi rai, ya ji haushi. So ya kamata a ce zai kawo ƙiyayya tsakaninsu, ya kamata a ce mu yi hani zuwa gare shi. Kun ga kenan hani daga cuta ko riƙe takobi da kuma hani da wajen tsoratar da ɗan uwa musulmi, wanda dukansu shari'a ta zo da hani a kansu kuma ta tsoratar saboda gudun abin da za su haifar na rikici, na tashin hankali tsakanin 'yan uwa, na zubar da jini da neman haƙƙi da yaƙoƙa da za a iya haddasarwa, ko kuma ka tsorata shi ya shiga wani hali nafsi, ƙwaƙwalwar shi ta samu matsala gwargwadon girman tsoron da aka bashi ko aka firgita shi da shi. To kuma duk daga baya wa ya jawo wannan abun? Son da kai ka yi dariya, ka burge, don haka za ka zo ka tsorata shi. Shi kuma in Allah ya kaddarta cewa lokacin zai samu wata matsala ta ƙwaƙwalwa, shi kenan sai ya samu, ko ya samu heart attack ko tashin hankali ya same shi, ya daɗe bai fita cikin wannan halin ba. Ko wasa da mota da ake yi, ka yo cikin mutum da mota yana tafiya ko da kafa ko kuma yana tuƙi, shi ma kai ma kai bari ka tsorata shi, duk wannan bai halatta a cikin shari'a ba. Domin musulmi yana da daraja, yana da kima a shari'ar musulunci. Duk abin da zai tayar mashi da hankali ko zai rikita shi, musulunci ya zo mana da hani akan shi. Don haka sai mun yi ƙoƙari mun kiyaye, kuma masu umarni da kyakkyawan aiki, iyaye da malamai, duk su lura da wato matasa da jama'a akan irin wannan, musamman wannan ya fi yawo tsakanin matasa maza da 'yan mata da kuma wato ma'aurata, tsoratar da 'yan uwansu da nuna musu tashin hankali, wanda duk wannan shari'a ta zo da hani akan shi. Waɗannan hadisai guda biyu da muka karanta suna da muhimmanci sosai a rayuwarmu, kuma abubuwan da suke faruwa kenan aikin ihtisab fa, aikin da ke kanmu yana da yawa. Masu umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna, aikin da ke kanmu yana da yawa. Don haka ko ina ka juya za ka ga cewa akwai abin da za ka iya faɗa. So bai kamata a ce muna shura kafanmu, muna tafiya, muna ganin abubuwa suna faruwa, kowa ya ja bakin shi ya shiru, ba za a lura ba, ba za a yi nasiha ba, za a jawo hankali ba, domin wani bai sani ba. Lokacin da ka faɗa mashi, daga lokacin kuma ya hannu ya sani. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Tambayan mu a cikin wannan darasi da muka yi yau shine, me yasa, wani dalili, ko kuma a ƙarƙashin kiyaye me, a kiyaye wani abu daga cikin abubuwan da shari'a take kiyayewa na rayuwa da hankali da dukiya da mutunci. Shari'a ta zo da kiyaye waɗannan abubuwan guda biyar. To a cikin wani babi ne kiyaye ne cewa kada a wato fitar da takobi, a yi bayayyen takobi tsakanin juna, kada ba tare da an sata a cikin kubenta ba, a cikin gidanta ba. So a wani babi kiyaye me daga cikin haƙoƙan shari'a da take kiyayewa, manufofin shari'a da ta zo ta kiyaye, a cikin wani babi ne wannan yake? Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.